Barka da zuwa Gulu Online TV. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda zarar mun ɗora sabon shiri ku samu kan lokaci. Muna godiya da ziyara. Abubuwa 10 da ya kamata ka sani a game da shahararriyar jarumar wasan Hausa ta Kannywood Maryam Waziri, wadda aka fi saninta da Laila a cikin shirin Labarina. Asalin sunanta Maryam Musa Waziri, an haife ta ranar 9 ga watan Nuwamba 1992, shekarunta 28. 'Yar asalin jihar Gombe ce, ta yi karatunta na firamare da sakandare a jihar Gombe, wato inda aka haife ta. Daga baya kuma ta tafi Maiduguri inda ta yi karatun jami'arta a fannin ilimin kasuwanci. Maryam Musa Waziri tana ɗaya daga cikin kyawawan 'yan mata a masana'antar fina-finai ta Kannywood. An fi saninta da sunan Maryam Waziri maimakon Maryam Musa Waziri. Ta fito a cikin fina-finai da yawa na Hausa, kuma a halin yanzu an rawaito tana ɗaya daga cikin 'yan mata masu tsada a masana'antar Kannywood. Ta fito a cikin fina-finai kamar haka: Muguwar Mace, 'Yan Zamani, Aminan Juna, 'Ya ko Kishiya, Yaƙin Mata, Ke Tawa Ce, Mai Kuɗin Ƙauye da kuma Labarina. Tarihin ɗaukakarta: Maryam Musa Waziri ta fara fim tun a shekarar 2015, inda ta fito a fim ɗinta na farko mai suna Muguwar Mace. Mutane da yawa sun fara saninta ne a cikin wani sabon shiri wanda Arewa 24 take haskawa mai suna Labarina, wanda ta fito a matsayin 'yar wani attajirin mai kuɗi. Jaruman da ta fi so a cikin maza su ne Ahmad S. Nuhu da kuma Sarki Ali Nuhu. Tana yin social media kamar haka: Instagram sunanta Maryam Wazir, a Twitter kuma sunanta Maryam Musa Wazir. Wannan shi ne abin da ya sawwaka a cikin wannan bidiyo. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda zarar mun ɗora sabon shiri za a samu kan lokaci. Kada dai ku manta, Gulu Online TV ke kawo muku wannan labarai daga Kano da ɗumi su. Saboda haka ku danna subscribe domin da zarar mun ɗora sabon shiri za ku samu kan lokaci. Ga kaɗan daga cikin kyawun hotunanta da za ku kalla.